Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Kana jina da kyau?
Na'am baba, ina jin ka.
Ka buɗe kunnenka ka ji abin da zan faɗa maka. Da na yi niyyar ɗauke kaina daga kanka, sai na ga idan na ci gaba da yin haka sai ka sangarce fiye da yadda kake. Saboda haka yanzu na ajiye a raina aure zan maka, duk ma a huta.
Aure kuma baba? Amma baba ka san cewar ban gama karatu ba. Ka yi haƙuri idan na gama karatu sai ka zo koma me sai ka.
Ka ci gidanku da makaranta. Na ce gidanku da makaranta. Ni za ka gaya makaranta? Makaranto. Me makarantar ta ƙare maka ta ƙara maka in ban da sangarcewa da karkacewa?
Shikenan. Amma da Allah baba ina neman alfarma a gurinka ka yi haƙuri. Idan na gama karatun nan sai a zo koma me sai ka.
An ƙi haƙura ɗin. Na ce an ƙi haƙura, ba za a haƙura ba.
Haba malam, don Allah kai haƙuri, ka bi abun nan a sannu.
Me ya tsoma bakinki a cikin wannan? Ɗanki ne ko nawa?
Malam ɗanka ne, amma duk da ba ni na haife shi ba, ai ɗanka ɗana ne.
Ni kike faɗa haka? Idanki cikin nawa? Ashe har kanki yayi ƙwari kin fara tsageranci? Kina gaya min magana?
Baka haƙuri malam.
Ashe har kanki yayi ƙwari kin fara tsageranci kina gaya min magana? To tun kafin na tashe ki daga gurin nan, ki ja bakin ki ki shiru, kar ki ƙara sa bakin ki a cikin maganar ɗana.
To shikenan malam, insha Allah ba zan sake ba, don Allah kai haƙuri.
Baba dan Allah ka kwantar da hankalinka. In dai aure ne na yadda zan yi. Amma fa ina so ka sani akwai wacce nake so.
Me kake faɗa haka? Kanka har yayi ƙwari da zaka gaya min haka? Na tambaye ka ne akwai wacce kake so? Ni zan zaɓa maka.
Amma baba yanzu to ina makomin makaranta ta kenan.
Kai min shiru. Wai ban ce ka daina yin maganar makarantar nan ba?
Ka yi haƙuri baba.
Ina so daga yanzun nan ka shirya ka je zance wajen 'yar gidan abokina Mamuda.
Baba, ba dai Hajara kake nufi ba.
Ita nake nufi.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci.
Wai Sumayya da Allah me kike nufi ne?
Ban gane me kike nufi ba.
Ya kina ƙoƙarin bin hanyar gida. Me ya kuma bin hanyar gidan su Manir?
Ke idan baki da hankali, ni ina da hankali. Wallahi daga nan gurin hanyar gida ne ba zan je ko ina ba.
Amma ke ma kin san dai idan ban je gidan su Manir na gan shi ba, ba zan ji daɗi ba kuma ba zan iya bacci ba. Kuma kin san dai akan Manir zan iya mutuwa ko?
To ki mutu mana. Na ce ki mutu mana. Aikin banza kawai.
Munir akwai ƙauna da ba a fahimta ba. Ido ya nuna baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne rai ba za ya gane ba. Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne.
Kun fita rimi-rimi, ya kuma na kun dawo ranku a ɓaci kuma jikinku a sanyaye.
Bai gane mai zane balle ya kankane.
Me yake faruwa?
Babu komai wallahi babu, ga saƙon nan mun kawo miki, ta ce a gaida ke.
To ina ansawa. Lafiya? Hadiza, kin fita da fara'a da dariya, ina sai kun dawo kar ku daɗe, kuma na ga kin dawo ranki a ɓace, jikinki a sanyaye.
Ba komai baba, dama ta so a ce.
A'a. Ba komai baba, kawai dai bana jin daɗi ne.
Amma kuma ne yanzu na ga kun fita. Wannan wani irin zazzaɓi ne lokaci ɗaya?
Wallahi baba ni kaina ma ciwo yake min. Bari in ɗan shiga cikin kwanta.
To, Allah.
Allah ya sawaƙe. Ke, me yake faruwa ne haka?
Wallahi baba, ni ma ban san me yake faruwa ba. Kamar yadda kika ji ta ce miki bata da lafiya. Wallahi ni ma haka ta gaya min.
Sumayya, zan ku yadda da ku?
Wallahi baba, gaskiya nake gaya miki.
Wannan abin da take yi bai kama da marasa lafiya ba.
Baba, da me tai kama kenan?
Na waɗanda suka shiga cikin damuwa. Shi ne ake ganin su a cikin wannan yanayi.
To baba, Allah shi ya bar wa kansa sani.
Haka ne, amma kuma ƙarya kike kice baki san abin da ya same ta ba.
To baba, ta ya za a yi ni ma in sani?
Haba. Ƙarya kike kice baki san abin da ya faru ba. Tare kuke yi ne, kuke kwana, kuke tashi. Ya za ki ce baki san abin da ya same ta ba?
To baba, bata gaya min ba, ta ya zan sani?
Shikenan, tunda baki sani ba, bari idan Kabiru ya shigo zan sa ya tambaye ku gaba ɗaya.
A'a baba, kin san yadda yaya Kabiru yake da zafi, ki bari idan na shiga zan tambaye ta, za ta gaya min.
To ke ce munafika ki, da kika ki faɗa.
Bari in shiga ɗaki zan ɗan.
To shikenan, zan gaya masa kuma har ke za a haɗa. Za ta faɗi gaskiya in kika ji duka. A'a! Kin ga munafukan yara.
Wallahi mai gida, mun bibiye su, amma ba mu ga wani alamun abin zargi a tare da su ba.
Amma wanne gida kuka ga sun je?
Gidan Sabuwa mai ƙosai suka je.
Ƙwarai ma kuwa, wannan matar uwar Baba ce, ta tabbata aiken nasu ma take.
Tabbas haka ne mai gida.
Bayan sun gama guje-guje sun biya ta wani waje ba?
Eh to, basu biya ta ko ina ba, amma na ga sun tsaya a wani waje.
Wani waje kuma? Ina kenan?
A kan hanya ne, bayan sun tsaya kaɗan ɗan mintuna sai suka wuce.
Ok to ba matsala, amma ku ci gaba da sa min ido. Kuna ganin Munir da kaɗai daga cikin ƙannena ku gaya min.
To ba matsala yallaɓai, za mu yi haka.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Oga, wannan yarinyar lafiyar ta ƙalau kuwa?
Koma dai me ita ta ci.
To yanzu Munir, ya za ka yi? Ka san halin babanka da taurin kai. Abin da na gani kawai ka yi haƙuri ka je ku sasanta kai da yarinyar nan.
Gaskiya mama, ni dai akwai wanda nake so. Kuma kar ki manta, idan na haƙura da karatun nan yanzu, kin ga ai na yi wahalar banza kenan.
Haka ne, amma ka san yanzu yadda mahaifinka ya hau sama, baka isa ka je masa da wannan maganar ba.
Eh, na sani, amma kawai ina so mama ki same shi ki gaya masa.
Wa, ni? A gaban ka fayan mangori ya ce ba ni na haife ka ba. A gaskiya ni ba zan iya ba.
To yanzu mama, idan biki same shi kin faɗa masa ba, waye ya isa ya tare shi da wannan magana?
Ka same sa ka gaya masa kawai, ina ganin hakan zai fi, amma a shawarce kawai ka haƙura.
To shikenan mama, zan same shi in gaya masa. Amma ina so ki sani, wallahi ko na haƙura da auren nan ba zan iya haƙura da karatu.
Munir, ka san abin da nake so da kai? Kawai abin da fi, ka je ka sami mahaifiyarka ku yi shawara da ita, saboda ta fi kowa sanin halin mahaifinka.
To shikenan, zan samu lokaci in je bari. Amma na san ko na zo mata da wannan zancen ba lallai ne ta yarda da guri na ba.
Haka ne, domin na san yadda mahaifinka yake da taurin kai, ita ma haka take da kafiya akan abu.
Gaskiya ne. To kin ga ko in dai haka ne, ni za su sani a cikin tasko.
Tasko kuma Munir, tasko kamar yaya?
Eh, to kin ga kuwa maganar wa zan bi? Wannan ya ce kan na yi kaza, wannan ya ce kan na yi kaza. Sun raba min hankali.
Haka ne Munir, shi yasa ka ji na faɗa maka. Ka je kawai ka ci gaba da addu'a, Allah ka zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Mama, ina wuni?
Lafiya lau, sannu da zuwa. Ya gida?
Sannu mama, ina wuni? Lafiya lau, ya aiki?
Ya karatu?
Alhamdulillah. Munir.
Na'am.
Dama aiko ni wajen ka ne.
Ok, to mu ji sai mu
A bari mu je.
To shikenan, sai kun dawo.
Haba Salamatu, ni Wallahi ban ga alamar soyayya a wurin Munir ba.
Me yasa kika ce haka, ƙawata?
Tunda muka fara soyayya da shi bai taɓa zuwa gidanmu ba. Kuma ko a hanya muka haɗu da shi ba zai taɓa nuna akwai wani alaƙa a tsakaninmu ba.
Haka ne, amma ki ƙara haƙuri, ƙawata. Ina ji kunyar ki yake ji, shi yasa baya nuna miki.
Kunya kuma? Wace iriyar kunya kenan? Ni ban ji kunya ba sai shi? Kawai ni dai ina ji ɓoye mun kike, wallahi ba so na yake ba.
Ba haka ba ne, ƙawata, ni na tabbatar da cewa Munir yana son ki. Kawai abubuwa ne suka yi mishi yawa, shine abin da yasa.
Ni dai dan Allah taimako ɗaya nake so ki mun, ƙawata.
Shikenan ƙawata, ina jin ki. Wani irin taimako kuma?
Ki taimaka ki gano min shin da gaske Munir yana so na ko baya so na.
Ba komai ƙawata. Insha Allah zan ƙara bincika miki in gani. Amma ni na tabbatar da cewa yana son ki.
Alaikum assalam.
Wajen ki aka aiko.
Kin ga ƙawata, ni zan wuce, sai mun sake haɗuwa.
Okay. To sai na ji daga gare ki.
Shikenan, kar ki damu. Za ki ji ni nan ba da jimawa ba.
Malam, ni ban gane abin da kake cewa ba. Ya kamata kai mun gwari-gwari yadda zan gane.
Haba Hajara, ai bai kamata ki ce baki gane abin da nake faɗa ba.
Ai ba ce mawa maka na yi ni ma ban gane ba. Ce maka na yi ban fahimta ba. Saboda haka ka gaya mun kawai abin da kake nufi.
Amma dai na san baki saki ce kin manta da Kabiru a rayuwarki ba.
To shin in na ce na manta da shi na yi ridda ne ko na fita daga musulunci?
A'a, ni ban ce haka ba.
To, je ka bayani kai tsaye kawai.
Dama cewa in zo in same ki in baki haƙuri akan abin da ya faru. Kuma dan Allah na gaya miki komai ya wuce, a manta da komai.
To shikenan, sai ka je ka gaya masa ka gaya mu.
To amma dai ai ya kamata ki bani amsar da zan gaya masa in naje.
To ai idan ka gaya masa ka gaya mu, ina ganin hakan ma zai wadatar.
Gaskiya ba zai wadatar ba saboda ba zai gamsu da abin da kike nufi ba.
Shin kaga, wai kai ba ɗan aike ba ne?
Dan aike ne.
To ka je ka gaya masa abin da na ce.
Gaskiya ba zan iya ba.
Munir, akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Ni fa wallahi har mamaki kike bani.
Mamaki me kenan?
Ai abin ne nake ganin sa kamar a mafarki.
To gaskiya kamata ka daina ganin sa kamar a mafarki. Domin a gaske ne.
To amma kin san idan ɗan uwanki Kabiru ya san muna tare akwai matsala.
Na sani, amma ni babu ruwana. Tun dai har kana sona, to babu abin da zai raba ni.
Haka ne. To amma ina ƴar uwarki? Yau na ganki ke kaɗai.
Na ce ta zo ta raka ni, amma ta ce tana jin tsoro. Shi yasa ni kuma na tahowa ta ni kaɗai.
To kuma yanzu idan aka neme ki a gida aka rasa, in kin koma ki ce mene?
A'a, ba daɗewa zan yi ba. Yanzu daman zan koma. Dama wani abu na zo tambaya a gurinka.
Me kenan?
Lambar ka za ka bani. Ka ko ba mu haɗu ba, za mu dinga gaisawa.
To shikenan. Wannan ai ba abin damuwa ba ne. Ba matsala, sai in baki.
Gaskiya da na ji daɗi sosai kuwa.
To amma ina so in miki wata tambaya. Shin a gidanku an san da wannan magana kuwa?
A'a, ba a sani ba. Babu wanda ya sani sai Sumayya.
To alhamdulillah, na ji daɗin haka.
To amma me yasa baka so a sani?
A'a, babu komai. Kawai dai kin san akwai matsalar da take faruwa tsakanina da ɗan uwanki. Shi ne kawai dalilin abin da ya sa ba na so a sani.
To yanzu kana nufin ba za ka dinga zuwa gidanmu ba kenan?
Ki kwantar da hankalinki, zan ringa zuwa, amma ba sosai ba, saboda kin ga in na fiye zuwa za a iya samun matsala.
To shi kenan. Ni dai gaskiya amma baka zo ba, ni zan dinga zuwa.
To idan kuma aka gan mu fa?
To ba ga ɗaki ba? In muka zauna a nan to waye zai gamu?
Ke? Kika ce min tana ɗaki, ashe ba ta ɗaki?
Za ki gaya min inda ta tafi ko sai na sassaɓa miki?
Yaya, ni wallahi ban san inda ta je ba. Na yi tunanin tana ɗaki a zaune.
Kin ga Sumayya, ki faɗa min gaskiya saboda kwana biyun nan na ga take-taken ku. Naga munafunce munafuncen ku ke da ita.
Wallahi babu ba abin da nake ɓoye miki, gaskiya ta na gaya miki.
Baba, shi isa na gaya miki ban yarda da wa'annan yaran ba wallahi. Amma kika ƙi ki banna in saka musu ido.
Kabiru, yanzu haka za a yi. Saboda tun da ta fita ta ce min tana ciki munafuka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ke daga ina kike?
Na je gidan su Bahijja ƙawata ne.
Wa kika gaya da zaki fita? Na ce wa kika gaya da zaki fita?
Ba wanda na gaya mawa.
Zaman kanki kike da zaki kama hanya ki tafi ba wanda kika gaya?
A'a, ba haka ba ne, ban fa daɗe da fita ba kuma kaga ban daɗe da shigowa ba.
Ke ni zaki yi wa rashin kunya a nan gurin? Ki ci ubanki wallahi.
A'a, kun zama mana annoba. Ba kaman wannan ma.
Yaya, na ce in tafi ni ma?
Ke ki fita daga harkata. To tafi mana, ki tsaya, wa kike jira? Ba za ki tafi.
Gaskiya Garba akwai matsala. Duk da dai na fara jin hankali na fara karkata kan Khadija.
Haka ne kam, amma ka san halin mahaifinka, in ya kafe a kan abu ba a bari a canja masa.
Haka ne, hakan ya sa ma na rasa yadda zan ɓullo wa al'amarin.
Sabida haka gwanda kai kaffa kaffa. Muddin haka in mahaifinka ya kalla yarinyar nan tana zuwa wurinka, ranka zai ɓaci.
Gaskiya ne maganar ka haka yake, amma ka san babu ta yadda za a yi na yadda ya ganta.
Amma ka san Hausawa sun ce tsautsayi shege ne.
Gaskiya ne, amma ina so ka sani, ka san baba baya shiga ɗakina, kaga kuwa babu ta yadda za a yi ganta.
Allah dai ya kiyaye.
Amin.
Wace za ka je wurin Hajara?
Ni fa gaskiya bana tunanin zan je gurin wannan yarinya.
Ka san ba za ka je ba, amma ka amsa masa?
Eh, ni dama na amsa masa ne kawai saboda in samu sauƙin faɗansa.
Ai to ba wani sauƙi da ka samu. Domin muddin ya gane ba ka je ba, gaskiya shi ya saɓa maka.
Kuma fa kaga haka ne. To amma kana ganin yanzu me mafita?
Gaskiya mafita kawai ka je wurinta kawai.
To da kake gaya min in je gurinta, ita kuma Hadizan fa?
Gaskiya kawai ka je ka ci gaba da addu'a Allah ya kawo maka mafita.
To ai kaga matsalar, idan na fara zuwa gurinta za ta fara ji a ranta ina son ta. Ni kuma kaga ba son ta nake yi ba.
To ya za ka yi kenan?
To in banda abinka ba abin da nake tambayar ka ba kenan, kuma za ka tambaye ni mafita fa nake son ka samu mana.
Hadiza, wai dan Allah wacce iriyar kasada kike ɗaukar wa kanki?
Lallai ma Sumayya, anya kin san menene so kuwa?
Ban sani ba. Ke da kika sani ai sai ki gaya mu.
Ai ko dole na gaya miki, sai na ga alamar ki baki san menene so.
To ina jin ki, malamar soyayya. Ai wallahi tallahi na so yaya Kabiru ya kama ki miki tsinan nan duka.
To ai da ka take ji. In dai akan Munir ne ba duka ba, ko me za a ba zan rabu da Munir ba.
Gaskiya sai yanzu na tabbatar da baki da hankali wallahi.
Ƙwarai kuwa, in dai akan soyayyar Munir ne, na yadda ba ni da hankali.
Kin san Allah, daga yau na daina kare ki domin na tabbatar ke ba hankali zaki.
To kake ƙara kare ni. Bara ki ji in gaya miki. Ni na riga da na samu nambar Munir ma. Saboda haka za mu dinga waya da shi ba tare da kowa ya sani ba.
Ana ga yaƙi kina ga kora. Ana cewa ki rabu da shi kina kin samo lambarsa.
Au, wai dama ke so kike na rabu da shi? To bakin ke sa ɗanyen kashi.
Hadiza, ki daina mai da maganar nan wasa. Ni fa gaskiya nake gaya miki.
To na ji, ya sayyada, ni bara ma na kira shi na ji muryarsa.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Wannan da kake gani yardajjen mu ne.
To yaya ne abin yake?
Dama kai ne? Kes ɗin makira ba a hannunsa yake ba.
Na fara gajiya.
Dole ne mu yi haƙuri.
Ya zaki min haka?
Zan iya wargatsa duk wata ajanda.
Mu wahalar da inspector.
Ya za mu kenan?
Shi kuma dole zai fito da zalbe.
Ba aikinka muke yi a nan wajen ba.
Na san dama hakan za ta faru.
Kai ne ka shigo ka tafi da shi.
Makira Season 3 coming soon.
Hukuma bata yadda da mu ba.
To me kake nufi?
Ba kuma san me kuke yi ba.
Saboda za a iya bin diddigin mu.
Amma na kasa.
Ban fahimci me kake nufi ba.
Suna cikin ƙarƙashin ƙasa.
Ba za ka samu matsala ba.
Ya ma aka yi haka ta faru?
Synchronization kimiyya ce wacce aka yi amfani da ita tun lokacin da ake amfani da wayar girki. Network ne wanda ake samo shi daga cikin masai.
Wannan kuma abin na gaggawa ne.
Get set to watch Makira Season 3 as it comes your way soon.